Assalamu alaikum. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa da ku cikin wani sabon bidiyo, inda a yau zan muku bayani yadda ake yin kaftan gown mai tattara gaba da angul angul, kamar yadda ana yawan tambaya a kai. To, da yake ni gaskiya har yau tun da aka fara wannan style ɗin, har yau Allah bai kawo mini wanda ya ce a mashi ko da ce a mata irin wannan style ɗin ba. To shi yasa, amma dai Allah sai yanzu dai na tambayar ta yi yawa, kuma na yi alƙawarin da zan yi bidiyo a cikin group. To ba samu damar na yi ba dai, amma yanzu insha Allah zan yi a wannan kyallen, kuma insha Allah san bayanin da zan yi, Allah ya yarda bayanin zai wadatar insha Allah. Da farko, kamin in ci gaba, idan wannan shine farkon ziyartar ka wannan channel ɗin nawa mai albarka, so muna roƙon ki da ki danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa, sannan kuma a mana liking, kuma a mana share. Yawa, to yanzu wannan style ɗin kaftan gown kawai ake yi wa shi ko straight gown? Misali yanzu ga wannan kaftan gown ce na riga na yanka ta, kowa ya san kaftan gown ga ta. Wanda bai iya yanka ta ba sai shi duba a YouTube ɗinmu, channel ɗinmu, cikin channel ɗin nan da akwai bidiyo yadda ake yanka kaftan gown, sai shi yanka ta. To yanzu bayan kaftan gown haka, za a ɗauko na gaban, ita wannan tattara mai angul angul ɗin nan a gefe. To in tsakiya ake son ta, in gefe ko ake son mafi yawa da ake ta gefe. To yanzu mu ɗauki wannan gefen, mu ɗauki wannan gefen cewa na zama tattara. To sai a zo kawai a lanƙwasa haka ma haka, kun gane ko? A lanƙwasa kamar haka daidai gefen rigan, abinda zai daidai saman cinya, daidai saman cinya kafa kenan kamar haka, sai a ɗan goga haka, kun gane ko? Bayan an goga haka, to sai a ba bayan kawai za a yi ba, bayan an goga shi haka, to daga nan sai a ɗauko alli da rula, sai a ɗibi tsawon nawa ake son yanka ta taho, wannan zurfin ƙyaguwan nawa ake son ta. Mafi yawa dama tattara tsawon ta ana sa shi aƙalla inci 20 ko 21 ko 22 ko 20. To yanzu kawai mu kwatanta, amma ya ku gani za a sa. Sun in na manya ne sai a auna kamar 20 haka ko 21. To yanzu kawai zan ɗan kwatanta kawai, sai in auna inda zai bi ne kawai, bayan sa inci 6 nan. Sai a haka. Sai wanga layin da za a yi, wanga ɗan zurfin shi in na manya ne. To gaskiya abin nan a manya ya kamata ce na yi shi, to amma bai ba wanda ya kai ɗinkin kuma ba wanda ce a yi shi. To in na manya ne misali, sai a ɗibi space ɗin kamar inci 3 haka. Mu ɗauka wanga layin da na yi nan, mu ɗauka layi inci 3 ne wanga layin. To sai a sa layi a ja rula kamar haka, a ja layi, a sa rula a ja layi, gani kamar haka. Ya gaji haka. To wannan wajen sai a zo a yi mishi angul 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 angul, a sa rula a yi angul, a yi angul kamar haka, gane ko? Nan ma a yi angul, gane? A yi angul kamar haka. Ku sa rula in za ku yi, saboda ya togo da ke tunda na manya ne, shi kuma ga na yara ne. Na kawai kun kamar haka za ku yi angul ɗin, sai ku ƙidaya style ɗin, ku ga angul ɗin nawa aka yi, kun gane ko? Ko ku kawai yadda zai ishe ku. In na manya ne, ina ganin faɗin angul ɗin aƙalla kila zai kai inci 3, in an buɗe kila zai zama inci 6 ko? Na sai ku dai ke sa kawai. So bayan an yi haka, sai a zo a yanka. Kun ga ma ba wuta ko? Kawai cikin zafi ma, cikin shago ma ba wuta, kawai iya hasken waya nake amfani da shi. Saboda ganin ke wata ta samu matsala. Kun gani ko? Kun gani? Na san tuma da kuna kun haga inda aka dosa. Kun ga wanga angul angul ɗin kenan. To yanzu in an kai haka da kaftan gown ɗin, to sai kawai a je a yi lining. Kun gane ko? A je a yi lining, sai a zo a yanka wuya. Wuya kuma za a yanka irin wannan wuya ɗin mai wannan style ɗin, shi kuma kawai za a so a farko a fidda wuya. Faɗin wuya inci 4, zurfi inci 4. In an ce faɗin inci 4, ma'ana faɗi daga haka, misali a ce inci 4, zurfi kuma a shi ma a ce inci 4 ko 3, dai da ya danganta da yadda aka kan jama'a wuya. To kawai zan kwatanta ne sai in yanka misali kamar haka. Yawwa, kun ga zan farko zan fara yanka wuya kamar haka. Ne da shawa ko? To sannan sai yanzu in yi angul angul. Angul angul ɗin Yadda za ku yi shi cikin sauƙi ya fito muku, sai ku yi shi kamar pattern, sai ku aje. Ku aje, kun gane ko? Misali yanzu gaba in yanka ɗan pattern ɗin angle ɗan ƙarami wanda zai ga kamar haka, sai a ɗauki ƙyalle kamar haka ko ɗan kwali mai ɗan ƙarfi kamar haka, sai a ɗan yanka angle, a yi angle kamar haka. Kun gani ko? Sai a yi kamar haka. In aka yi haka, to sai a zo a ɗan yi mishi ɗan round, shi ɗan kamar curve haka na wuya. Kun gane? Su wanga na manya kenan, kun ga da na yi shi kamar haka za ku yi shi. Yawwa, ni da yake ina ma da shi a jini, kun ga nawa wanda nake amfani da shi, duk zan yi irin wannan wuya ɗin, kun gan shi haka nake yanka shi. To na yanka shi haka, sai a ɗauko biro, sai a zo a ɗora shi a lanƙwashe shi kamar haka, kun ga sai a haka, sai a ja layi ko a sa alli a ja layi. Kun gani? Da wanga namu ya ɗan yi zurfi, ku sai ku ƙiyasta kawai. Ni kun ga nawa nan, kun ga nawa ban ga bai zurfinsa, za su kun tambayi zurfinsa. Zurfin nawa inci 1 bai ida kai da rabi ba, inci 1 da rabi dai kawai, inci 1 da rabi. Ya kai ɗan kwaf ɗin nan, to zai ɗan yi tsawo. To mu ɗauka wannan shine, to sai mu ɗora shi a kai daidai haka. Yadda ake yanka wuyan kenan. Da aka ja ko? To wannan kenan. Na biyu kuma sai a buɗe shi haka, a buɗe wannan, sai a ɗora shi haka. Yawwa, in kun yi wuya da faɗinsa daidai, to da kun aza haka, kun yi ɗaure to daidai ba, saboda ɗan ƙarami ne. To amma in kun yi wuya, kuka yi wuya daidai, sai to muku daidai, sai ku zara shi ba kamar haka. Kun gani ko? Sai nan ma za a ƙara azawa layi uku ne, nan guda, nan tsakiya guda, sai nan gefe guda. To nan ba zai isa tun da bai da faɗi. To bayan an yi haka nan, sai a zo a yanka. Sai a zo a yanka layin da aka yi, misali kamar haka. Kun gani ko? Sai shi ma wannan a zo a yanka shi kamar haka. Sai ku sa faɗin wuyan inci 3, zurfinsa inci 2, saboda kai ya yawa. To kun ga yadda ake yanka shi wannan wuya. So bayan an yi haka, sai a zo a ɗan rage nan, sai a rage shi kamar haka. Yawwa. So kun ga wuyan kenan ko? Kun ga da wuyan fito yanzu? Kun ga da wuyan yake? Yawwa. To wannan wuyan kenan. Da an yi haka, to sai a je a yi lining, a yi komai. Idan ba a so wannan shi yawa, to za a dai rage. Dan ku bani kawai za a yanka wuyan, saboda wannan na yara ne, na ƴan ƙarami ne, shi yasa wakila kamar ya yawa. So bayan an yi wannan dai kawai, sai a je a yi lining. A yi mai gaba ɗaya rigar lining nan, duk a yi lining, a yi nan, a zo a ɗauki ɗinki daga nan na lining, a ɗauki ɗinki haka. Gabaki ɗaya rigar a zo a yi lining. Sai a bigice, a sassoke, a hito lahiya lau. In lahiya lau an ƙare kenan ko? To sai tattaban da a wajen, tattaban na sanar ina tambaya take. To misali mu ɗauki wannan ƙyallen, a ɗauko ƙyalle da za a tattaba da shi. Tsawon ƙyallen mun sa tsagan mu, wanga tsagan mun sa ta inci 9 ko, wa inci 10, inci 10, inci 20 ko 20 ko da biyu ko. To sai a ɗauko ƙyalle, in an sa 20 sai a yanka ƙyallen, a yanka ƙyallen inci 23 ko da biyu in an sa. Faɗinsa kuma sai a sa faɗinsa, aƙalla faɗinsa ya kai irin inci, ana son shi yawa, aƙalla ya kai irin inci 14, ma'ana 28 kenan kamar haka. To mu ɗauka wannan ƙyallen da wannan ƙyallen, mu ɗauka ƙyallen faɗinsa haka na manya, faɗinsa haka, mu ɗauka tsawonsa haka inci 23 ne, sai kuma faɗinsa haka inci 28 in an buɗe. To shi na haka ɗinsa ko? To sai a zo sai mu auna nan daga nan inda baya nan, sai mu auna mu ga duka nawa ne, sai mu auna daga nan sai mu ga duka nawa ne. Kun ga muka auna gaba ɗaya sai ba mu wanganan zai ba mu inci 2 da rabi. Ku na ku auna na manya zai ba ku ko nawa ne. Kun gane ko? Sai a fisuwa. An kai misali mu ce inci 3. Inci 3, to sai a zo nan ga ƙyallen sai a yi haka. A to nan ga ƙyallen bayan an biyu sai a yi ma inci 3 alama kamar nan, sai a yi alama haka, sai a ja layi. Aka ja layi sai a ɗinke wanga layin, a ɗinke shi da doguwar lamba. In aka ɗinke shi, to sai a zo kawai a yi wannan layi layin na tattara baya ta riga. Riga kaftan gown ko straight gown ko me za a yi tattara ta baya. Misali ina ta inci 2 da rabi rabi, sai kawai a zo a auna a ja waɗannan layukan su ga inci 2 da rabi rabi. Misali daga nan za a fara, kun misali ɗinka kamar haka. Sai a je a yi dogon ɗinki, a yi dogon ɗinki, a saki lamba. In aka ƙare, kamin a goge, sai a wanganan Abin da ya ɗauke, kun ga zai buɗe haka ko? Kun ga zai buɗe, zai kama haka. Haka zai dawo. Kun ga haka zai dawo. In ya dawo haka, to sai a bayan an goggoge shi, an goggoge, an ɗauke nan, aka buɗe, aka goge kwanta kamar straight skirt na baya. To kun ga wanga zai dawo haka kenan. Wanga space zai dawo haka. To ya dawo haka kawai sai a zo ga ƙasa wajen iron, a ɗora shi sama daidai tsaguwan kamar haka, daidai tsaguwan kamar haka. Kun gane ko? Kamar haka za a ɗora shi, a ɗora shi kawai sama daidai tsakiya tsakiya, wanga ya to daidai nan. In ya taho, to sai a sa hemming gum, a sa hemming gum a nan, nan ma a sa hemming gum a goge tun ƙasa. In aka sa aka goge ya kwanta ya yi kyau, to shikenan sai a zo a ɗaga, a jaye tattaba ta gefe guda, ta kuma gefe guda. Sai a zo da tela, a zo tela a yi ɗinki nan, a ɗinki, a yi dogon ɗinki nan, nan ma ɗinki hito, sai shi haka. Kun ga ya take tattaban da aka yi. Da an ƙare wannan kawai sai a zo na a yi bas nan wajen tsakiyar, kawai sai a walwala ɗinkin. Da an yi wannan shikenan an ƙare. To wannan shi ne takaitaccen bayani yadda ake wannan. Babu wuta, inda ake akwai wuta da na ɗinka muku yadda za a ɗinka shi a wannan ɗin ma da na ɗinka muku. Babu wuta gaskiya. Kun ga yanzu ma a cikin duhu nake aiki, nake wannan style ɗin. Misali yanzu haka, kuma wanga zai dawo haka, haka ke zai dawo. In ya dawo kamar haka, yawwa. In ya to kamar haka, haka zai taho. Tun ƙasa za a yi shi, a goge, in aka goge ya kwanta kamar haka. Kun ga sai a shafe da hemming gum nan, nan ma a shafe da hemming gum. Sai a ɗauko wannan bayan an yi amalin sai a ɗora shi a sama. Kun ga kamar haka, kun ga ɗinkin tattaba zai turi tsakiyar nan. Kun gane? In ya turi tsakiyar nan, kun gane, sai a sa iron a goge. In aka goge, ya kwanta ya manne da hemming gum. Wannan shine hemming gum. Ga hemming gum nan, kun gane shi, wanga hemming gum. Sai a zo a ɗibe shi a sa ta ciki haka. Nan ma a zo a sa ta ciki. Misali, ga kamar haka, a zo a sa hemming gum saman tattaba da aka yi, tattaban da aka yi ta bayan siket ɗin. Kamin a harkar sai an bar inci 3 3, kun kamar haka. Sai a ɗauko wannan shine tattaban, shine gama riga, sai a ɗora shi sama haka. Ko? Kamar haka. Kun gani? Sai a goge. Da an goge ya manne da kyau da kyau, shi ke na ƙare. Sai a zo a ɗaga, a ɗaga, sai a jaye wanga gehe guda. Shi kuma kamar haka. Sai a zo a yi ɗinki, a sa tela, a yi dogon ɗinki nan guda kawai. Ɗinka na haka, nan ma ɗinka, nan ma ɗinka. Kun ga ya gana ƙyallen a wajen nan. Shi kenan kawai da an ƙare, sai a zo a walwala ɗinkin da ake, a walwala ɗinkin kamar dai da ake na baya, wanda bai iya ta bayan skirt ba, ta bayan kaftan gown, sai ya duba cikin bidiyon mu akwai yadda ake yin straight skirt mai tattaba baya. So wannan a takaitaccen bayani shine wannan bayani. Sai shi kuma hannun, har da hannun ma ban muku bayani, bayan amfani da wannan ƙyallen in yanka muku hannun. Misali hannun an ɗiba faɗin ƙyallen da za a yi hannu da shi, ya danganta da girman inci 9. Mu ɗauka wannan shine inci 9 ko inci 10 na hannun. Aka zo aka yanka armpit kamar haka. Sai a zo a ɗebe shape ɗin hannu kamar haka. Sai a taho nan shi kuma kawai sai a yi a hidda angle angle kamar haka. Ha uku. So kun ga wannan shine hannun ko? Shine ko? Yawwa. Wannan shi take riga. To, na san insha Allah an fahimci wannan takaitaccen bidiyo, wannan takaitaccen bayan da na yi. Idan kun gane sai ku min like, in ga like ina yayi yawa. Kuma insha Allah duk wanda aka kawo min ɗinki aka ce a irin wannan style ɗin, to insha Allah zan muku bidiyo yadda ake complete wannan style ɗin yadda yake. Amma na san ko wannan ma iya duk wanda ke ɗinki yake yi dama, to ya san insha Allah ya fahimci ko me ake yi a nan, ya fahimci ko me. Na san na yi cikakken bayani, babu wani bayani zan iya sama da wannan insha Allah. Da Allah masu ɗauka wani bidiyo suna tuttura mutane a cikin group ko a ina, mun faɗa cewa duk wanda ɗauka wani bidiyo ba mu yahi ba, kamar Allah duk wanda ɗauka wani bidiyo ya tuttura wasu, gaskiya ba mu yahi ba. Yawa, abin da zaka yi mutum shine in ya tambaye ka ina samu bidiyon mu, ka gwada mashi channel ɗin mu, shi tafi YouTube shi da kanshi, shi ɗauka ya aje cikin wayarsa, in ajiyewa zai yi, shi kalli abinsa, wanda duk ta mai kalli abinsa. Amma shi tura ma wani ko shi tura ma wata, gaskiya ba mu amince ba, kuma wannan kuma mashi Allah. Yawa, saboda yin wannan shi na ƙara karya mu, kuma ba mu samun komai a harkar da muke yi. Ƙarshe ma mu sai mu zo mu daina. Ko kun ga in mun daina, shikenan, kuma samu masa, kowa ya masa. Kun ga shikenan, mahiya kowa ban kuke amfana mu ba. Assalamu alaikum, sai mun sake sada da ku a cikin wani sabon bidiyo na gaba.